Sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 31 ga watan 10 shekara ta 2025. Wannan huɗuba ita ce huɗuba ta 86 akan wannan mimbari na masallacin Mus'ab bin Umair da ke nan cikin garin Kaduna. Huɗuba kuma tana kira ne zuwa ga abin da Allah ta'ala ya wasulci a kansa ga mutanen farko da na ƙarshe, wato shine tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan godiya da jinjina da neman gafara ga Allah subhanahu wa ta'ala da neman tsira ga daɗin tsira ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yana da kyau ‘yan uwa mu sani cewa lallai mafi alkhairin abin da Allah ta'ala ke azurta bawa da shi a doron ƙasa bayan imani shine Allah ya sanya bawa mai jin tsoronsa da kiyaye dokokinsa. Domin wannan ita ce wasiyar da Allah ya ga mutanen farko da na ƙarshe. Ya faɗa cikin Alƙur'ani cikin Suratun Nisa'i aya ta 131, yake cewa haƙiƙa mun yi wasulci ga waɗanda muka ba littafi gabaninku da cewa ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, domin da wannan ne ake samun rabauta da abin da ke wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Yayan uwa masu albarka, haƙiƙanin abin da ake nufi da taƙawa shine bawa ya yi aiki da abin da Allah ya umurce shi, ya kuma bar abin da Allah ya hane shi, ta yanda ba za a gan shi ba a wurin da Allah ya hana a ga mutanen kirki, sannan kuma ba za a neme shi ba a wurin da Allah ya umarni a ga mutanen kirki, shi kuma a rasa shi a wannan wuri. Lallai idan mutum ya aiki da umarnin da Allah yake bayarwa, ya hannu ga abin da Allah ta'ala ya hani a kai, a shari'ar musulunci wannan shine ake cewa mai takwa, mai jin tsoron Allah. Yana daga cikin abin da aka ruwaito daga babban sahabi, sirikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa abin da ake nufi da takawa shine ka ji tsoron Allah, sannan kuma ka yi aiki da abin da Allah ya saukar, shine Alƙur'ani da sunna, sannan ka zamto mai wadatan zuci daga abin da Allah ya baka, ka wadata da shi, sannan a same ka ko da yaushe kana tattali domin ranar mutuwarka. Idan ka haɗa waɗannan, Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce wannan shine takwa. Ibn Abi Duniya ya fitar a cikin littafinsa At-Taqwa daga Abi Huraira, Allah ta'ala ya ƙara yadda a gare shi, cewa wani mutum ya zo ya tambayi Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ce me ake nufi da takawa? Ya ce, shin ka taɓa bin wata hanya wanda take cike da ƙayoyi a kanta? Sai ya ce, ƙwarai da gaske. Sai ya ce da shi, to a yayin da ka zo wucewa a wannan hanya ya kai? Ya ce, idan na ga ƙaya sai in kauce yanda ba zan taka ba, ko kuma in tsallake yanda dai ƙafana ba za ta cutu ba, ko kuma in ja da baya ta yanda ba zan kai gare shi ba. Ya ce, to wannan shine abin da ake nufi da takawa. Wato ka gane cewa kakka yadda duk wani abu na zunubi ya cin maka, domin zunubi su ne kiraren gidan wuta. Duk mai aikata zunubi tamkar yana mai da gangan jikinsa kiraren da za a kona su ne ranar alkiyama. An tambayi Talq bin Habib, Allah ya masa rahama, aka ce da shi, ka siffanta mana takawa, me ake nufi da shi? Ya ce abin da ake nufi da takawa shine mutum ya aiki da yi ma Allah da'a. Duk abin da Allah ya ce ga yanda za a yi, karkasa zaɓin kanka. In Allah ya ce a bari, ka bari ba tare da tuntuɓan wani ko shakka ko tsoro ba. Sannan kuma ka aikata haka ɗin, zuciyarka tana mai cike da fatan Allah zai maka rahama akan wannan aiki da kai. Sannan kuma ka yi haka a bisa haske daga Allah, wato wahayi kenan, Alƙur'ani da sunna. Sannan kuma takwa shine ka bar duk abin da Allah yake kasance sabo ne na Allah, kana jin tsoron uquba kar Allah ya kama ka, shi ma ɗin ka bari ne domin Allah a bisa ilimi, ba don wata manufa ta daban ba. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin mafiya muhimmancin siffofin da Allah da manzansa suka siffanta masu takawa da shi shine abin da Allah ta'ala ya faɗa a cikin farkon Suratul Baqara, yake cewa wannan littafi na Alƙur'ani babu shakka ko kokonto a cikinsa, littafi ne wanda ke shiriya ga masu takawa. Sannan kuma su ne waɗanda zaka tadda su suna imani da gaibu, sun yarda akwai Allah, sun yarda akwai wuta, sun yarda akwai aljanna, sun yarda sun yi da'a sakamakon su rahama ne, sun yarda wanda ya saba hukuba ake masa. Sannan kuma suna tsayi da sallah, bi ma'ana suna yin ta akan lokaci, kuma suna yin ta yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Sannan Allah ta'ala ya ce daga cikin siffofin masu takwa zaka ga suna ciyarwa daga abin da muka azurta su. Allah ta'ala ya ce zaka tadda su suna masu imani da abin da muka saukar zuwa gare ka, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma suna imani da abin da aka saukar gabaninka ga sauran annabawa. Dangane da lahira kuwa, su masu sakankancewa ne, sun yadda akwai ta, don haka za su yi aikin kuɓuta daga azaba a wannan rana. Allah ta'ala ce irin waɗannan mutane, mazansu da matansu, suna da wata shiriya ta musamman daga ubangijinsu, kuma lalle su ne masu babban rabo wanda za su rabauta. Ya koyan kwa masu daraja, takwa mahallinta zuciya ne. Takwa ibada ce ta zuci wanda ake ƙuduri a cikinta, kuma tana da wasu kyawawan sakamako ga duk wanda ya aikata. Sannan kuma tana da wasu tasiri da take yi a gabbai. In dai zuciya ta karɓi tsoron Allah da gaske, to gaɓoɓi ma za su amsa wannan kira. Sannan suna da wasu rukunai da suka ginu a kai a wurin bayin Allah na gari. Yana da kyau mu sani, takwa ba a samunsa da aiki na zahiri kaɗai na gabbai. Don mutum yi sallah ko da an ga mutum yana aikata wani abu na ibada, a tsammanin cewa yana yi ne domin Allah gaba ɗaya. Wannan hatta munafiki ma yakan iya yi saboda sama ma kansa mafaka ko yaban mutane ko wata manufa na duniya. To amma shi yasa Allah ya sanya takwa ta zamto muhallin ta zuci ne, domin ana samun takwa ne a cikin zuci wanda ke nuna girman Allah subhanahu wata'ala da jin tsoronsa, da kuma ko da yaushe mutum ya rinka yi ma kansa hisabi na alakansa da ubangijinsa, ina daidansa yake ya riko, ina kuskurensa yake ya aje don ya gyara. An karɓo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taqwa a nan yake. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zuci ya nuni zuwa ga ɓangaren zuciyarsa, ƙirjinsa ta gefen hagu, har so uku, yana nuni ga cewa duk wanda ya samu takwa a zuciya rabauta, wanda ya rasa takwa kuma yayi asara. Allah ka tsare mu da asara duniya da lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Imam Muslim yana cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala baya dubi zuwa ga kyawun halittunku da dukiyoyin da kuka tara, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala yana dubi ne zuwa ga zukatanku, me suka kullata na alkhairi ko sharri, sannan kuma menene gabanku suka zartar na ayyuka, sai Allah ya muku hukunci da wannan. Ku sani ya ku kwa masu albarka, takwa tana samuwa ne ta hanyar hasken ilimi wanda Allah yake baiwa bawa har ya iya bambance abin da yake daidai da barna, ya iya gane shiriya daga bata, ya bi hanya wanda zai tsira har ya rabauta da gidan rahama. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya alkawarin cewa duk wanda ya samu takawa ɗin nan zai yi masa haka, domin ya faɗa cikin Suratul Anfal aya ta 29 yake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, matuƙar kun kiyaye dokokin Allah, to Allah ta'ala zai sanya muku rarrabewa, ai bi ma'ana zai ba ku wani ilimi wanda za ku yi aiki da shi akan takwa, kuma a sanadiyansa ya kankare muku munanan ayyukanku ya kuma gafarta muku zunubanku. Lallai Allah ma'abocin girma ne da daraja da falala masu tarin yawa. Ya ku al'ummar musulmi, yana daga cikin tsoron Allah da takwa shine duk wanda ya samu wannan zai kuɓuta daga bakin cikin duniya da lahira, kuma Allah ya alkawarin zai azurta shi ta inda baya tsammani, da irin arzikin da zuciya ma bata taɓa tsammanin akwai irin wannan arziki ba. Allah madaukakin sarki yake cewa dukkan wanda ya ji tsoron Allah, to Allah ta'ala zai sanya masa mafita a cikin al'amuransa na nan duniya da lahira, sannan kuma zai azurta shi ta inda baya tsammani. Mu sani ya ku ƴan uwa, lallai mai takwa da tsoron Allah shine wanda yake jin tsoron Allah a fili da ɓoye, kuma shine mutumin da mafi bautan Allah, don ya zo da mafi alkhairin abin da Allah yake so. Domin lallai ayyukan ƙwarai, hatta wanda yake nagari da ba nagari ba suna iya aikata su, amma barin sabo a ɓoye babu mai iya yin wannan idan ba wanda yake da tsoron Allah ba. Don haka nan hadisi ya tabbata daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku ji tsoron zakkewa ayyukan zunubi da laifi, idan kun yi haka Allah zai ba ku dama ku zanto mafiya bauta a cikin mutane. Imam Ahmad da Tirmidhi suka ruwaito. Lallai mu sani yan uwa, Ma'abuta taqwa suna rabauta da soyayyan Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum ya zama mai taqwa, Allah yakan so shi, sannan Allah yakan kasance tare da shi tarayya ta musamman, ma'ana zai taimake shi a dukkan ayyukansa, kuma zai rabauta da yardan Allah da aljannan Allah subhanahu wa ta'ala. Domin Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin Suratul Baqara yake cewa kuma ku ji tsoron Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ku sani yana tare da waɗanda suke masu jin tsoronsa. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara cewa lallai Allah yana son masu taƙawa. Sa'ad bin Abi Waqqas, sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa lallai Allah yana son dukkan wani bawa mai takawa, mai jin tsoron Allah, kuma Allah yana son bawa mai wadatan zuci wanda bai kai ƙaran bayin Allah wurin Allah. Sannan Allah yana son mutumin da yake yin ayyukansa a ɓoye ba tare da yana son mutane su rinka gani ba. Don haka tsoron Allah subhanahu wata'ala yake janyo ma mutum albarka masu yawa da ni'imomi, yake kore ma mutum bala'o'i da kamunga da Allah ta'ala yake yi ma bayin da suka saba masa. Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin Suratul A'raf aya ta 96 yake cewa inda a ce ma'abuta kafiran Makka za su yi imani su ji tsoron Allah, Allah ta'ala ce da mun buɗe musu ƙofofi na albarka daga sama da ƙasa, sai dai kaico sun karyata abin da Allah ya ko manzo da shi, don haka sai Allah ya kama su da abin da suka kasance suna aikatawa. Ya koyan kwa masu albarka, lallai takwa ita ce abin da take haɗa mutum alkhairin duniya da lahira, domin ita ce buwayan mumini da ɗaukakansa a duniya. Duk wanda ya riga ka cikin tsoron Allah, to ya riga ka cikin alkhairi, kuma ya riga ka shiga cikin kariyan Allah, ba yanda za ka yi da shi. In ma ka nuface shi, Allah shine wanda zai wulaƙanta ya ɗaiɗaita al'amuranka. Masu takwa su ne waɗanda Allah ya sa suka rabauta da hanyar tsira da kuma samun rabauta mai girma, wanda ita ce mafi girman abin da bawa yake nema. A ƙarshe, yana daga cikin mafi girman sakamakon da bawa yake samu idan ya ji tsoron Allah shine Allah subhanahu wa ta'ala yana buɗe ƙirjinsa ya bashi fahimtar al'amura yadda suka dace. Ba za a zo masa da ɓarna zuciyarsa ta iya amsa ba, ba za a zo da sharri ba face sai Allah ya sa zuciyarsa ta ƙi wannan sharrin kuma ta ƙi amsan shi. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin Suratul Baqara yake cewa wattaqullaha wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah ku kiyaye dokokinsa. Idan kun yi haka, Allah zai jefa haske a cikin zukatanku wanda za ku iya gane shari'a ku amshi shari'a. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya ƙara faɗi yake cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku ji tsoron wani yini ta alkiyama wanda take zuwa, wanda za a mai da ku zuwa ga Allah a cikin wannan yinin. Cewa za a mai da ku ya nuna ashe mutuwa ba daɗi gare ta ba, kuma mutuwa aba ce wanda kowa baya so, dole ne ake masa. To ashe ko idan har haka ne, wajibi ne mu yi aiki da abin da Allah subhanahu wata'ala yake so kuma ya yarda da shi domin samun haɗuwa da shi cikin aminci. Ya Allah, ka sanya mu cikin bayinka na ƙwarai waɗanda ka yarda da su, kuma ka azurta mu da jin tsoronka a fili da ɓoye don tsarkin sunayenka. Kafin mu rufe wannan kuɗi ba, za mu yi amfani da wannan dama mu isar da ta'aziyyarmu zuwa ga ɗaukacin al'umma musulmi, musamman 'yan uwa matasa du'at Ahlus Sunna na wannan ƙasa baki ɗaya, na rashin ɗaya daga cikin 'yan uwanmu masu da'awa da muka yi, wato Malam Abdulrashid Sirajo, wanda ya rasu a garin Funtuwa a daren jiya, aka kuma yi masa jana'iza ƙarfe 10 na safe a wannan ranar Juma'a a garin Funtuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya rahama a gare shi. Allah ta'ala ya sa kabarinsa ya zamto dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Abubuwan da ya gabatar na da'awa, Allah ta'ala ya amshi ayyukansa na ƙwarai, ya gafarta kurakurai, ya ba mu haƙurin rashinsa. Idan namu ta zo, Allah ta'ala ya sa mu cika da imani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا تفرقا معصوما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.